Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Gidan Magajiya mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kawai ku ci gaba da yi mana subscribe, ku yi mana like, comment, sharing. Hakan shi ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya, babi na 23. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka je. Da sauri Magajiya ta ce masa, "Kai, wallahi babu ruwanka, kar ka saka mu shiga uku." Dan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Kawai ya ce mata har suka isa babu wanda ya ƙara magana. Mai adaidaita sahu ne ya tsaya yana jiran su bashi kuɗinsa. Hannu Magajiya ta saka a cikin aljihun rigarta ta ciro kuɗi ₦100 ta ce masa, "Gashi, ku ku haɗo nashi ku bashi." Wa, tab, wallahi ko ƙarfan fana dattin aljihu ba ni da ita. Ta Masar ya faɗa yana zazzage jikinsa. Kaga tunda muka taho kun ga ban muku magana ba ko ina ta biya karatuna. Ga shawara, Dina ne ya faɗa yana zara ido. To muna jin ka, ga baki ɗayansu suka faɗa banda Magajiya da ta haɗe ranta tana jiran su. Yawa, wa ya ce mu zo gurin nan? Carab, Asho ya ce masa, "Shugaban Hizba mana." To alhamdulillahi, Hizba wa take wa aiki, kuma a ƙarƙashin ina take? Ƙarƙashin uwarka, ka ga shege kawai ka tsaya? Ka tafi inda zaka tafi mana, ka tsaya kana tambayar mu? Asho ya faɗa yana hura hancinsa. To shi dai jahili ko a ina yake sai ya nuna halinsa. Tun ajin Malam Bello ka daina zuwa makarantar firamare, da haka ban ga laifinka ba. Daga wannan ‘yar kwashin ɗin da na yi maka sai ƙwaƙwalwarka ta kasa ɗauka? Kutumelesi. Wallahi Magajiya zan ɗaga shi sama na naka shi da ƙasa. Yaron nan fa ya raina ni, cewar Ashu. Ku, ba na son iskanci, ku bani kuɗi na na gaba ko kuma wallahi na karta muku rashin mutunci. Har ni za ku faɗa wa iskanci ina ɗan unguwar Ɗorayi? Na ɗauraye maka kanka, Ashu ya faɗa yana ciccije baki. Ɗaga rigar saye ya zaro wuƙa, salati suka saki ga baki ɗayansu. Ta Masar ne ya ce shi kenan zai kashe mu. Yanzu aka caje ka aka ga wannan wuƙar ai sai gidan ɗan Kande bayan ɗaurin talala aka yi mana. Kuka ya fashe da shi, haƙuri Rabi ya fara bashi. Ƙyale ni Rabi na yi kuka, wannan cin mutuncin har ina. Mu kenan ba mu da kwanciyar hankali, kullum cikin tashin hankali muke. Rabi shi ma kuka ya saka kana ya ce, "Ba za ka yi kuka ba ta Masar. Mu ne ya kamata mu kuka mu da muka zauna gidan yari babu daɗi. Kunga kunga, ku gama kukan munafurcin ku, ku bani kuɗi na ko kuma wallahi na shiga ciki, ai daman a gurin hukuma muke. Kin ji ko Magajiya bayar, idan muka je gida zan baki kuɗin. Amma wallahi sai na ci bura uban kuma marasa tsoron Allah. Yanzu a kai ni gidan gyaran hali ina na kama?" Ta Masar ya faɗa yana share hawayensa. Ciro kuɗin Magajiya ta a aljihunta ta bayar ya tafi. Dina ne ya ce, "Wallahi babu abin da zan bayar domin bani da shi." Ni ma haka Ashu ya faɗa, Rabi ne ya ce, "Balle kuma ni da babu cas babu as. Kwana biyun nan ‘yar cacar da nake yi ma na daina yi." Shiga suka yi ciki daidai da fitowar Osi, kallon mamaki yake musu kana ya ce musu, "Ba dai yanzu kuka zo ba har an yi ƙarin Alƙur'ani." Ranka ya daɗe, wallahi tun ƙarfe 5 ake ta saɓa ta juyata da mu, da ƙyar muka ƙaraso. Rabi ya faɗa yana wani karairaya tamkar mace. Ya shak ne ya kalle shi ya ce, "Ikon Allah, ka ci har da ‘yar budurwa a cikinsu, amma me ya kai ki saka kayan maza?" Wani fari Rabi ya da idanuwansa, taka kafarsa ta Masar ya kana ya ce, "Kai baka da hankali?" Fari Rabi ya da idanuwansa kana ya ce, "Ras nake ɗan hau." Shi kenan wallahi ya gama da mu Magajiya. Magajiya ce ta ce, "Ranka ya daɗe. Yanzu dai muna neman afuwa kamar yadda Rabi'u ya faɗa maka. Haka ne kowa muka tara sai ya ce ba zai zo ba gudun saɓa muku doka. To shine muka taho muka rarraba motar." Osi ne ya ce musu, "To shikenan, ku shiga ajin, ga ajin can." Shiga suka yi Rabi da ta Masar sai suka zauna gun mata. Rabi yana cewa, "Ga gurin ‘yan uwanmu nan ta Masar." Kai dakata, anya kuwa kana da hankali? Yaya kuka tafi gurin mata bayan ga gurin maza? Haba ya ustaz, ya da haka, bayan ga irin kalar tamu baka gani ba ne? Ya shak ne ya kalle su kana ya ce, "Tun kafin da ci mutuncin ku ku dawo nan." Ya nuna musu gurin maza. Zama suka yi, Rabi yana ƙananan maganganu. Ustaz ne ya ce, "Kai, cire carbin da ke wuyanka sai ka ce wata sarƙa? Wannan ne kuma baka isa ba," Rabi ya ce. "Iye, me ka ce?" Malam ya maimaita saboda ji ya kamar ba daidai kunnuwansa suka jiye mai ba. Cewa ne wannan ne kuma baka isa ba saboda lazumi nake, ba wai sarƙa ba ce. Tab ya faɗa yana mamakin waɗannan fitsararrun. Tashi ya fita ya je gurin Malam Ibrahim ya ce, "Malam Ibrahim, a ina kuka samo waɗannan?" Malam Ibrahim ne ya dariya kana ya ce, "Tantiran ƙofar mata ne wallahi." Riƙe haɓa ya shak ya kana ya ce, "Har macen?" "Eh, ita ce ma take tara su a gidanta." Allah ya kyauta, ya koma cikin ajin nasu. Karatun tauhidi ya fara biya musu yana faɗa suna faɗa. Asho da Rabi kuwa tamkar ba su san ana yi ba. Rabi yana jan carbi, Asho ya yi tagumi. Malamin ne ya tsaya ya ce, "Kai, biya min ƙarinmu na yau." "Wani ko wancan kake nufi?" Ya faɗa yana nuna Dinana. "Eh, kai nake nufi. Tashi ka biya."
To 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 to, dama haka abin yake, da girma na za a yi min tsiye? Malamin ne ya yi tamkar bai san me yake faɗa ba. Tashi Asho ya yi kana ya ce, "Menene tauhidi, ilimin da ake sanin hukunce-hukunce da shi?" Ya Shak da ya kalle sa kana ya ce, "Iyanan na biya muku ko kuwa kai iyanan ka iya?" Asho ne kuma gyara tsayuwarsa ya ce masa, "Wallahi iyanan kunnuwa na suka jiye min, amma ga Rabi'u shi ya sauke ma waɗannan littattafan," ya faɗa yana gyara zaman jakarsa a hammatarsa. Da sauri Rabi ya ɗago kai kana ya ce, "Astagfirullah, astagfirullah, amma dai kai an yi maƙiyin Allah. Ina yi wa Annabi salati kana sako da ni? Wala malam, zan faɗa maka gaskiya, ba shi da hankali, sau huɗu ana kai shi da wano gidan mahaukata. Na ku yi taka tsantsan kar a je rana ta bashi ya aikata aikakkiya. Kar ku ce ban faɗa muku ba, na fita daga haƙƙinku." Ya Shak ne ya tagumi kana ya ce, "Wai kuwa ina irin mutane ne? Anya kuwa mutane ne ko?" Malam ya faɗa yana tunani. "Waɗanda ka sani malam," ta Masar ya bashi amsa. "To kai zauna, kai Rabi'u tashi ka biya mana." "Iye, eh, kai nake nufi." "To malam, ai Rabi'un da yawa a cikin ajin." "Ku, duk mai suna Rabi'u ya tashi, za mu biya karatu." "Kai kai da kai nake," ya Shek ya faɗa. To ya faɗa ya tashi ya gyara zaman carbinsa a hannunsa ya ci gaba da salatinsa. "Kai ba magana nake maka ba," cewar ya Shek. Astagfirullah ya ɗago kansa yana faɗin haka. Ƙara magana malam zai yi ya riga shi da cewa, "Salati 10 ga Annabi." Ganin an ambaci fiyayyen halitta gaba ɗaya gurin aka ɗauki salati. Bai bari sun ƙarasa ba ya ci gaba da cewa, "Falaki da nasu tiri-tiri." Malam ne ya saki baki da hanci zai yi magana, Rabi'u mazai kuma cewa, "Mu yi wa shugabanninmu da mu kanmu, don na lura tamkar kangararru aka tara a gurin nan. Ban cire kowa ba, mu karanta Ayatul Kursiyu, Allah ya shirye mu. Kana ya shirye shugabanninmu ya ba su ikon sauke nauyinmu. Sannan mu kuma Allah ya shirye mu, sannan zan rufe wannan karatun da salatul Ibrahima, sannan sai a tofa a ka." Ci gaba yayi da jan carbinsa yana haɗa guda biyu uku uku. Kana ya ce, "Sannan mu yi wa iyayen malam addu'a, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Idan tasa ta zo Allah ya sa ya cika da imani. Mu kuma Allah ya ƙara mana tsawon rai, Allah ya saka mu yi jiran duniya." A fusace malam ya Shek ya ƙwace carbin yana cewa, "Ce maka aka iyayena sun mutu? Wai ku anya waɗanne irin mutane ne? Wallahi dole na faɗa wa Osi ya san matakin da zai ɗauka a kanku." Haba ulama magada annabawa, ya da haka? Addu'a fa ne mai kyau, domin nan ni da ka gani mahaifina babban malami ne a unguwar Yakasai, kana kuma masallacin Juma'a. Amma dai albasa ba ta yi halin ruwa ba. La, ashe ka sani, haka kowa yake cewa wallahi malam. Tashi ya Shek ya fita fu ofis ɗin Osi ya nufa. Bai daɗe ba sai gashi ya dawo da Osi. Waƙa Rabi ya fara yi, su Asho suna amsawa yana cewa, "Dole mu waƙe shugabanmu Muhammad Sani Umar Osi ɗin Hisba." Su kuma su Asho suna cewa, "Ai dole mu yabe shi tiri-tiri. Mutum ne adali mai saitawa kangararru hanya, Allah ya biya shi. Muhammad Sani shugaban OC, in Hisba ta rasa shi al'umma sun yi rashi. Da soyayyar Annabi fiyayyen halitta muke takama. Allah ka bani iko na waƙe shugaban Hisba Muhammad Sani Umar OC ɗin Hisba. Ai dole mu yabe shi tiri-tiri. Da sunan Allah a sama da Allah ka tsare shi don albarkacin ƙulhuwallahu da li'ilafi. Dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare shi daga sharrin mutane. Wannan adalin shugaba babu kamar shi, Allah ka saka i zama limami a masallacin ma'aiki. Ai dole mu yabe shi tiri-tiri." Tursiya Osi yayi abin mamaki, ‘yan aji amshi suke yi suna tafi. Sa'asho kuwa sai rawa suke tiƙa tamkar suna kulab. Ta Masar kam abin ba a cewa komai, domin nannaɗe jallabiyar sai ya soke a wando yana rawa har da kwaso shoki. "Malam, ka gani ko?" Girgiza kai Osi yayi kana ya ce, "Allah ya shirye ku, ku dakata." Tsayawa suka yi addu'a Osi ya tashe su, ko da suka fito babu wanda magajiya ta yi wa magana. Kama hanya ta yi ta tari mai NAPEP, da gudu suka biyo ta. "Kun ga wallahi kan wanda ya mun magana, wannan wani irin iskanci ne. Me muka yi miki?" Asho ya faɗa. "Yanzu makarantar addinin muka je kuna waƙa har da rawa? Ya dace hakan da kuka yi?" "A'a, yaban mai girma Osi muka yi fa." Ajiyar zuciya ta sauke ta tarar musu NAPEP suka hau. Abuja, ɗan rainin hankali sai yanzu ka ga damar ɗauka? Asif ya faɗa. Dariya Muzaffar yana cewa, "Angon Falmata, kai haƙuri, Abba ya faɗa min, na faɗa mai. Ya ce Allah ya kai mu rai da lafiya, amma ‘yar darin fa bata yadda ba. Kawai idan an ɗaura babu yanda za ta yi, tunda ai saki a hannunka yake ba a hannunta ba." Tsaki Asif ya ja ya kashe wayar, kayan da Faisal ya kawo mai ya ɗauka ya saka yana cewa Faisal, "Yanzu ya magana tafiyar ka Lagos da zaka je ne?" Ɗan ya mutsa fuska Faisal ya kana ya ce, "To ka tura ni, ya zan yi?" Haɗa rai Asif ya kana yana cewa, "Wallahi kar na ji an ce ka je wani gurin baɗala a garin nan. In kuwa na ji wallahi ranka zai ɓaci. Ba za ka dinga zubar mana da mutunci ba. Kowa ya tashi kwatance a gidanmu wallahi da kai ake yi." Faisal ne ya ƙara gyara tsayuwarsa kana ya ce, "To insha Allah ba za ka ji ba, ni zan tafi. Oke, sai ka dawo." Wayar Asif ce ta yi ringing, ɗauka ya kuka Aisha ta fashe mai da shi kana ta ce, "Haba sweet, tun jiya nake kiran ka sai yanzu ka ga damar ɗauka? Ka saka ni a tashin hankali, daga za ka masallaci ka dawo har yanzu baka dawo ba." Ajiyar zuciya Asif ya sauke kana ya ce, "Ki yi haƙuri, aiki ne ya taso min na gaggawa. Zan iya kaiwa sati 2."
Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, to kenan baka Abuja? Eh, bana gida, karki damu, insha Allahu zan dawo nan da sati 2. Shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Amin ya Allah. Yan fira suka taɓa sannan suka yi sallama. Misalin ƙarfe 5 na yamma motarsa Alhaji Hamza da Alhaji Ahmad sai Alhaji Suleiman sai Muzaffar. Motar ta ci tsayawa ta a ƙofar gidan su Magajiya. Sauka Muzaffar ya tsaya kiran kawu Bulama. Bugu ɗaya kawu ya ɗauka cikin girmamawa ya amsa sallamar da kawun ya mai. Sannan ya ce mai mun zo muna ƙofar gida. Fitowa kawu ya suka gaisa da ‘yan uwan Muzaffar sannan ya kai su sauran gidan Malam Sirajo. Kana aka kira Malam Hamisu da Malam na Allah. Aka amshi kuɗin auren Falmata Lawan Maina akan sadaki ₦300,000. Sannan suka saka nan da sati 2 a yi biki. Kawai bai ja ba suka yi sallama. Gabas kawu ya kalla ya sujjada bayan ya ɗago ya sake cewa alhamdulillah. Allah ya nuna min wannan ranar da kullum nake jiranta. Zan aure da Falmata kamar yadda Fadima ta ban amanarta. Allah ya bayyana ki Fatima, in kin mutu kuma Allah ya ji kanki. Kuka yake yi amma na farin ciki haɗe da baƙin ciki saboda tuno rayuwarsu da yayi ta baya. Tausaya mai su Malam Sirajo suka yi tare da bashi baki. Tashi ya ce, Malam Sirajo, ga kuɗin nan ba zan taɓa ba, ka kai wa maman Ashiru ta fara siyo dukkan wani abin da ya dace. Amsa yana cewa to shikenan, wallahi ka yi dabara kuwa. To Malam Sirajo, ai mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka ko? Haka ne wallahi, sallama ya musu ya koma gidansa fuskarsa tamkar gonar auduga. Haɗuwa suka yi da Magajiya tana gyara mayafinta ya ce mata ina zaki kuma haka? Kawu zan je gidan su Asho, ka san Habiba ta haihu. Yanzu Falmata ba za ki natsu ba, Habiba ba ta baki sha'awa, aminiyar ki ce fa amma ta yi aure ta barki? Magajiya ce ta kalle shi kana ta ce, to kawu ai aure lokaci ne, ni ma kuma ban fidda rai ba. In kuma ba ni da rabo haka Allah ya tsara, ta faɗa tana fita daga zauren gidan nasu. Kai kawu ya jinjina kana yana cewa wanda ya nisa baya jin kira. Tafiya take yi cikin natsuwa har ta isa gidan. Sallama ta maman Ashiru da sauri ta amsa, matar tana son Falmata sosai. Ita ce take iya zama da ita ta mata faɗa kana ta ce za ta gyara. Sai dai kuma idan ta bar gidan sheɗan zai ƙara hure mata kunne. Cewa ta a'a, ya ta sani da zuwa. Durƙusawa Falmata ta yi kana ta ce yawa barka da yamma. Ya su masu jegon? Yawa lafiya ƙalau suke, ɗanki ya gama yin fushi da ke. Ɗazu ta gama yi min mita wai ita bara ta zo tun da ke kin kasa zuwa. Allah sarki ƙawata mama kenan. Ina kika taɓa ganin ɗa ya yi fushi da mahaifiyar tasa, tana ina? Ɗakin ta maman Asho ta faɗa tana nuna mata wani ɗaki ta ce, ai kuwa za a fara a kanki. Haba dai ta faɗa tana shiga ɗakin. Wata uwar buɗa ta saki tana cewa ga amarya ga amarya. Turus Falmata tai tana cewa wacce amaryar kuma? Da sauri maman Asho ta shigo cikin ɗakin ta zancen Habiban tana cewa wallahi kam amarya ta yi sabon ɗa. Ajiyar zuciya Falmata ta saki tana cewa wallahi mama har ta ban tsoro. Dafa kafaɗar ta mama ta ce haba Falmata, tamkar ba musulma ba. Aure fa sutura ce ta ɗiya mace ke har ma namijin ma. Ba kya buri a ce ke ma ga jininki, ke ma wanda kika durƙusa kika haifa da kanki? Zama Falmata ta ta buɗe yaron da ke kwance a gaban Habiba. Fita mama ta Falmata ce ta ce masha Allahu Allah ya raya shi. Murmushi Habiba ta tana cewa hajiya ta. Sai wani ƙara yin kyau kike, menene sirrin? Magajiya ce ta galla mata harara kana ta ce ina zama a gaban kaskon hayakin na bulbule ni? Wallahi da gaske nake miki, menene sirrin? Mhm, magajiya ta ce tana ɗaukar sakana ta ce mata. Ke wai kin ga wani irin kyau da kika ta Abbas, cewar Falmata. Falmata kenan, yawa ga maganin sanyi nan ɗazu ‘yar uwar mama ta bani ta zo da shi daga Sokoto. Wallahi yana da kyau sosai. Anya kuwa kina da hankali? Ni da bani da aure me zan yi da wani magani? Cewar Falmata. Tashi Habiba zaune ta kana ta ce lalle ma Falmata wayanki na banza ne. Wa ya faɗa miki sai matan aure ne ke shan maganin sanyi? Sanyi da kike gani ba ƙaramar cuta ba ce, kuma kowane ɗan adam yana da shi sai dai na wani ya fi na wani, kuma babban illa yake wa mace.
Sai ki yi ta faɗa ta faɗa tana zara mayafin kanta. Kan nata babu ɗan kwali haka kyakkyawar sumar kanta ta bayyana. Magajiya ce ta ce gaskiya wallahi yau 'yan NEPA suna mana gashi. Wallahi gani nan zafi ne na rasa inda zan saka kaina. Wallahi zaman wainar safe ma fara na bawa yamin ban yi ba. Habiba ce ta kalle ta ta ce mata, ya yi kyau hajiya ta, ai ke daman kalar Abuja ce. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Comment, liking, sharing ɗinku shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.